أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallonmu a wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa TV, muna yi muku marhabin da sake dawowa a cikin shirinmu mai albarka, shirin ladubban musulunci, shirin da muke karanta Kitabul Adab, littafin Fu'ad bin Abdulaziz Ashalhub rahimahullah. Kuma muna babin farko a cikin wannan littafi, babin da ke magana dangane da ladubban musulunci ga mai karatun Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikhlasi a cikin ayyukanmu, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu aiki, ya ba mu ikon aiki da daidai, wallahu musta'an. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun tsaya ne a inda muke magana dangane da karhancin sumbuntar Alƙur'ani ko ɗora shi gaba ga idanuwa. Yana daga cikin abin da musulunci ya karhanta a sumbunci Alƙur'ani. Kuma aka ce masu al'adar sumbunta Alƙur'ani domin girmamawa ga Alƙur'ani, to ba su da wani dalili a shari'a na yin wannan. Bayani ya gabata cewa dukkan ibada tauƙifiyun ce, dole sai akwai dalili, akwai hujja a shari'a na yi, ba haka ɗaya mutane za su ƙirƙiro abu ba su sa a cikin addini. Bayani ya gabata game da abin da malam ya kawo muna na Sayyidina Umar radiyallahu anhu dangane da sumbuntar Hajarul Aswad, da kuma abin da ya faru tsakanin Sayyidina Mu'awiya da Sayyidina Abdullahi na Abbasin a lokacin da ya zo wato ɗawafin ɗakin Allah, ga abin da ya ɗora yi na taƙabil ga kowane rukuni. Abdullahi ɗan Abbas ya nuna masa wannan ya saba ma sunna, abin da sunna ta sani tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne a tsayo a kansa. Har yanzu muna cikin wannan gaba. Malam ya ce qalat lajnatu da'ima, kwamitin manyan malamai na duniya ya ce, la na'lamu dalilan ala mashru'iyyati taqbilil qur'anil karim. Ba mu san wani dalili ba, in ji malamai, ba su san wani dalili ba game da shar'anta wato sumbutta Alƙur'ani mai girma, Alƙur'ani mai karimci, waɗanda ke ɗauka ta su sumbunce shi. Malamai suka ce ba su san wani dalili a musulunci game da wannan ba. Wa huwa unzila litilawatuhu wa tadabburuhu wal amalu bihi. Shi Alƙur'ani an saukar da shi domin tilawatuhu, domin karanta shi, wa tadabburuhu, da kuma tadabburinsa, wal amalu bihi, da kuma aiki da shi Alƙur'ani. Wannan abu uku su ne manufar saukar da Alƙur'ani. Karanta shi, an ƙare a koma koma farko ana ta karantawa, tadabburin ma'anonin Alƙur'ani da hukunce-hukuncen Alƙur'ani da saƙon da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala yake son mu bi da wanda yake hana mu, da kuma aiki da Alƙur'ani gaba ɗaya. Wannan shine abin da an ka sani, amma a ɗau Ƙur'ani a sumbunce sa ba a san wannan a karantarwa addini ba. Wannan fatawa ce ta 8852 a cikin juzu'i na 4 shahi na 122. Har yanzu daga cikin ladabi na mai karatun Alƙur'ani, ladabi na 23, karahiyatu ta'aliqil ayati alal jidar Wa nahwiha. An karhanta rataya ayoyin Alƙur'ani ga bango ko wani abu wanda ya kama da haka nan. Yana daga cikin al'adar da mutane suke yi, su rataya ayoyin Alƙur'ani a gidaddajinsu, a cikin ɗakuna ko a falonsu, ayoyin da suke da munasaba da wani abu wanda su suke da buƙata ko kuma yake da munasaba da irin halin da suke a kai. Yana daga cikin abin da Musulunci ya karhanta, rataya ayoyin Alƙur'ani a gidaddaji ko a mota ko a shaguna, har ma a masallaci. Har a masallaci mutane na rataya ayoyin Alƙur'ani, duk yana cikin abin da aka karhanta. In ta sharafi kathirin minal buyutat, abu ne wanda ya watsu da yawa a cikin gidaddaji. Ta'aliqu ba'di suwar, rataya sashen wasu surorin abubuwa, awil ayati alal jidran, ko rataya ayoyin Alƙur'ani ga bangayen gidaje, jidranil gurafi wal mamarat, a rataya su ga bango na ɗakuna ko kuma a rataya su ga wurin da mutane suke shuɗewa suna wucewa. Minhum man allaqaha tabarrukan, daga cikin masu rataya irin waɗannan ayoyin Alƙur'ani a gidaddajinsu akwai mai yi don neman albarka. Wa minhum tajammulan, akwai wanda yake yi don ƙawa, kwalliya ce zai yi a falonsa, sai ya samu decoration da ayoyin Alƙur'ani sai ya rataya. Wa ba'duhum zayyana biha muhallahu attijari, wani kuma ya ƙawata wurin kasuwancinsa da waɗannan ayoyin Alƙur'ani ne. Wantaka ayati tunasibul maqam, kuma ya yi ƙoƙarin tsakuro ayoyin da sun ka cancanci munasabar kasuwancin da yake yi ko munasabar abin da yake a kai, sai ya rataya irin waɗannan ayoyin. Wa minhum man allaqahu fi sayyaratihi, wasu kuma suna rataya su a motarsu. Wa imma hirzan aw tabarrukan, wani yana rataya ayar Alƙur'ani a motarsa don ta zama masa tsari, wani kuma yana ratayawa don neman albarka. Wa ba'duhum yaqulu tadhakkuran, wani ma yana iya cewa na rataya wannan ayar ta Alƙur'ani a motata don ta ɗora tunatar da ni a addu'ar da zan karanta in ina taya a mota ko wani azkar daga cikin ma'athurat. Wallajnatu da'ima fatawa mutawwala bi hadha sha'an. Kwamitin malamai na duniya yana da amsar da ya bayar ga wannan sha'ani. Mu'addaha alman'u min at-ta'liq ayat. Ƙarshe dai abin da fatawan malaman take nunawa, man'u ta'liqul ayati alal jidran, hana rataya ayoyin Alƙur'ani ga bangaye, wal muhallati tijariya, da wuraren kasuwanci, hana a rataya ayoyin Ƙur'ani a wuraren kasuwanci, wa nahwi zalika, da abin da ya kama da irin wannan. Wa mulakhisuha kal'ati, wato taƙaitar da bayanin amsar da malaman Musulunci na duniya suka yi ga wannan fatawa gashi nan kamar haka. Na ɗaya, anna fi ta'aliqil ayati wa nahwi zalika inhirafun bil Qur'ani amma unzila min ajalihi. Rataya ayoyin Alƙur'ani ko wani abu mai kama da haka nan, inhirafu bil Qur'an, karkacewa ne daga Alƙur'ani, amma unzila min ajalihi, daga abin da an ka saukar da Ƙur'ani don sa, min alhidayati wal mau'izatil hasana, na shiryawa da wa'azi mai kyau, don haka an ka saukar da Alƙur'ani. Ashe rataya ayoyin Alƙur'ani a cikin falo ko a cikin gidaje ko a wurin kasuwanci karkatar da Alƙur'ani ne daga abin da Ƙur'ani ya zo don shi, shine shiryar da mutane da ya musu wa'azi ga abu mai kyau. Wa ta'ahudi bi tilawatihi wa nahwi zalik, kuma rataya ayoyin Alƙur'ani a falo ko a shaguna ko a ɗakunan kwana karkatar da Alƙur'ani ne daga konko makaranta shi da abin da ya kama da haka na mai da hankali ga umarnin Alƙur'ani. Na biyu, anna haza mukhalifun lima alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama.
Rataya Alƙur'ani kuma saɓawa ne ga abin da annabi yake a kansa sallallahu alaihi wa sallam. Ba a samu annabi ya rataya Alƙur'ani a masallacinsa ba, ba a samu annabi ya rataya Alƙur'ani a ɗakunan matansa ba. Wa khulafa'uhu ar-rashidun, haka nan ma khalifofinsa shiryayyu su ma ba a samu sun yi wannan ba. Na uku, anna fil man'i min zalika saddan lizzari'ati shirk. Ko shakka babu hana a rataya ayoyin Alƙur'ani ga bangon ɗakuna ko bango na shaguna toshe kafaɓɓanna ce wadda ke iya kaiwa ga shirka. Wal qada'i ala wasa'ilihi min al hurus, da kuma hukunci ga abin da ke iya sadawa ga abubuwan shirka na hurus, na wasu abubuwa masu kama da layu da ake yi ana cewa suna yin magani, a ɗora ratayawa a wuya ko a ɗora ratayawa a gida, kamar a samu wani ƙaho a rataya a ce, ko a samu wani kan tunkiya a ce a rataya. To kaga duk wannan dai don a tare mutane daga haɗa ga irin wannan. Wata ma'im, haka nan ma wata ma'im, haka nan ma layu, irin layu na jahiliya, wa in kanat min alquran, kai ko da ma da alqur'ani an kai laya, baya halatta rataya ta don a tare mutane daga irin wannan. Aka hana mutane su ɗora rataya ayoyin Alƙur'ani a motocinsu ko a ɗakunansu na bacci ko a falonsu ko a shagunansu na sana'a. Yana daga cikin rashin ladabi ga musulmi ya ɗora mu'amala da ayoyin Alƙur'ani a shagonsa ko a ɗakinsa ko a falonsa. Rashin ladabi ga Alƙur'ani ne. Allah ya shirya da mu. Na huɗu, annal qur'ana unzila liyutula. Ko shakka babu Alƙur'ani an saukar da shi domin a karanta shi. Walam yunzal liyattakhiza wasilatan lirwaji tijari. Ba a saukar da Alƙur'ani don musulmi su riƙe shi abin kiran kasuwa ba. Wanda yake rataya ayan Alƙur'ani kila a shagunansa, yana ganin cewa wannan aya in ya rataya ta zai samu kasuwa, ko wani bawan Allah idan ya zo karanta ayan nan zai ga cewa mai shagon nan akwai imani tare da shi ko akwai gaskiya tare da shi, bare ya shigo ya sai kayayyaki. Duka Alƙur'ani dai Ubangiji subhanahu wata'ala bai saukar da shi don irin wannan ba. Na biyar, anna fi zalika ta'aridu ayatin lahi lil imtihan. Ko shakka babu kuma rata ayon Alƙur'ani a shaguna ko a gidaddaji ko a masallaci ko a falo, bijiro da ayoyin Alƙur'ani ne zuwa ga wulaƙanci. Wal aza inda naqaliha min makanin ila makanin, da kuma su haɗu da ƙazanta daga in an ciratar da su daga wannan wuri zuwa wannan wuri, wani hawa zalika, da abin da ya kama da irin wannan. Thumma qalat allajnatu da'ima, sannan sai kwamitin malamai ɗin nan ya ce, wa bil jumlati iglaqu babi sharri, wato a jumlace dai gaba ɗaya abin da a amsa wannan magana dai, a ruhe ƙofa ta sharri. Wasairi ala ma kana alaihi a'immatul huda fil qurunil ula, da tahiyar da mutane, a sa mutane su tafi zuwa ga hanyar da shugabanni masu shiryawa ga karnin harko suka tafi a kansa, allati shahida lahan nabi sallallahu alaihi wasallama bil khairiyyati, wato hanyar magabatan nan da annabi ya shaidar da su akan alkhairi. Aslama lil muslimin, wannan shi yahi kuɓuta ga musulmi ka su hada cikin bid'a ko su hada cikin wani abu na bata. Fi aqaidihim, ga aqidunsu, wa sa'ir ahkami dinihim, da dukkan sauran abubuwan addinin su. Musulmi su koma ga abin da sadarul awwal sun ka kasance a kai, shine zaman lahiya gare su a rayuwar aqidarsu, a rayuwar hukunce-hukunce na addini. Min ibtida'i bid'in, daga su fara ƙirƙiro bid'o'i, la yudri mada man tahi ilaihi min ashar. Wato wannan shi alheri gare su daga su je su ɗora ƙirƙiro bid'o'i, bid'o'in da yake ba sani ba yaushe ne a al'amarin sharrin nasu zai kai. Wato a nan dai ana ƙoƙarin ƙwace mu daga aukawa daga abubuwan da suke iya kai mu ga bid'o'i, domin ita bid'a ko shakka babu sharri ce, kuma mutum bai san matsayin wannan sharri ba. Shin sharrin da bid'a ta kawo abu ne ɗan kaɗan ko abu ne babba? Wannan fatawa haka sun ka bayar da ita a lamba ta 2078 a cikin mujalladi na 4 a shahi na 30 zuwa shahi na 33.
Na'am, wannan shine ƙarshen babin da ke magana zangane da ladubban musulunci ga mai karatun Alƙur'ani ko sauraren Alƙur'ani daga cikin wannan littafi na Kitabul Adab. Kuma ko shakka babu, daga lokacin da muka fara magana dangane da waɗannan ladubba, mun fahimci fa'idodi masu ɗimbin yawa. Daga ciki akwai fa'ida wadda da yawa mutane suna yin sakaci da ita, ita ce rashin sanya ma kansu lokaci na karatun Alƙur'ani. To mai wannan littafi ya zaƙalo mana cewa ya kamata ga kowane musulmi ya sa ma kansa wani lokaci ayyananne a kullun safiya wanda zai karanta Alƙur'ani sura ɗaya ko sama da sura ɗaya, ta yadda a haka a haka zai sauke Alƙur'ani ya sake komawa farko, a haka a haka zai sauke Alƙur'ani ya sake komawa farko, yana tadabburin Ƙur'ani da fahimtar ma'anonin Alƙur'ani, yana lura da abin da an kaso na mustahabbi a inda zai aje karatunsa kahin gobe ya tashi da karatu. Shine an ka ce ya tsaya a daidai gabar da ta kamata, ba a ko ina an ka samu ake tsayawa a karatu ba. Amma ka ba da misali cewa idan mutum ya zo yana karatun kissa, ya zo tsakiyar kissa, to bai cewa a nan ne zai kwana, bare ya alama sai gobe ya ɗora. A'a, abin da ya dacewa, ko da bai iya kai ƙarshen wannan sura, to ya karanta wannan kissa ya kai ƙarshenta, kana daga baya sai ya aje alama ya tashi. Har yanzu daga cikin fa'idodin da mun ka samu, an karantar da mu cewa idan mutum yana karatun Alƙur'ani ya lura sosai, ba a kan hizifi a daidai ya ɗora ɗaukan nan ne alamar tsayawarsa ba, ba a kan juzi'i ya kamata ya ɗauka nan ne alamar tsayawarsa ba, ba a kan ƙarshen aya ya kamata ya ɗauka nan ne alamar wurin tsayawarsa ba. A'a, ya kamata ya kasance ya yi mashirya, kamar yadda mutane suke magana masu hikiman magana, ya yi mashirya a daidai inda an ka zo ƙarshen ƙissa ko a daidai inda an ka zo ƙarshen maganar da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake bayyanarwa ta wani hukunci, sai ya yi alama nan ne zai kwana, ko kuma ya daure ya kai ƙarshen sura ya nuna nan ne zai kwana, domin gobe idan ya dawo sai ya ɗora a matashiyar karatu, kuma karatunsa sai ya yi ma'ana da irin wannan tsari. Na'am, wannan babi na ladubban mai karatun Alƙur'ani babi ne wanda ya zo mana da abubuwan da an kaso sosai sosai ga wanda yake karanta Alƙur'ani. Daga cikin ladubban nan akwai ladabi na yin kuka. Wanda ke karanta Alƙur'ani ya halatta ya yi kuka idan ya zo ga ayoyin da suka ba shi tsoro ko ayoyin da ya gani cewa hankali ne ya tashi, ya kamata ya yi kuka akan wannan. Ya halatta ya irin wannan, musulunci bai hana ba. Illa dai kukan nan a yi shi bisa ga karantarwa addini, kada a yi shi ba yadda addini ya aje ba. Har yanzu daga cikin fa'idodin da muka samu, wato ba ya halatta ga musulmi mai karatun Ƙur'ani yana da Alƙur'anin sai da ya sa a aljihunsa ya je da shi makewayi, ya je toilet, aka ce baya halatta shiga da shi a irin wannan wuri na ƙazanta. Allahumma sai a inda ya ji tsoron idan ya aje shi za a sace, ko kuma idan yar abin nan ya aje shi kila ma'aikata za su zo su share a wuce da shi, to sai shari'a ta yi mai rangwame ya shiga da shi ya samu inda ya aje. Idan ya ƙara biyan buƙatar sai ya tsalki, sai ya sake ɗauko alƙur'aninsa sai ya hito da shi. Har yanzu akwai abin da ake buƙata ga mai karatun Alƙur'ani wanda duk wannan darasi ya karantar da mu, shine ikhlasi, shine kan gaba. Ya zama akwai ikhlasi ga karatun Alƙur'ani. Kada mutum ya yi karatun Ƙur'ani don a yabe shi a ce ya iya. Kada mutum ya yi karatun Alƙur'ani don ya samu wani abu na duniya. Kada mutum ya yi karatun Alƙur'ani don ya gwada ma mutane shi makaranci ne. Ana buƙatar mutum ya karatu da niyya mai kyawu da ikhlasi don neman yadda Allah, don Allah shi ba shi lada. Kuma ana son mai karatun Alƙur'ani ya yi aiki da hukunce-hukuncen da Alƙur'ani ya zo da su. Kada mutum yana yin karatun Alƙur'ani, abubuwan da an ka hana Alƙur'ani kuma ya je yana aikatawa, abubuwan da Ƙur'ani ya yi umarni a aikata kuma ya zan shi baya aikatawa. Ana buƙatar mai karatun Alƙur'ani ya yawaita kwanko makaranta shi. Kada ka ce wai na karanta Alƙur'ani har na sauke, don haka kuma shi kenan ka yi ta batu sai bayan wata ɗaya, wata biyu sannan ka sake dawowa ko ki sake dawowa don ki karanta Alƙur'ani. A'a, ana son da zarar mutum ya gama sauke Alƙur'ani ya sake komawa farko, Ya ci gaba da karanta Alƙur'ani. Wannan shine abin da an ka hishawa a musulunci, an ka fi son musulmi ya yawaita yi, domin yana da falalar lada. Har yanzu mai karanta Alƙur'ani kamar yana karatun jarida ko yana karatun littafin fiƙihu, harshensa bai motsi, laɓuttunsa ba su motsawa, ko shakka babu wannan ba a sahi cikin masu karatun Alƙur'ani. Sai dai ba a hana mutum ya yi irin wannan nazarin ba idan yana buƙatar ya fahimci wasu hukunce-hukunce ko yana buƙatar ya tadabburin wasu abubuwa daga cikin ilmukan da Alƙur'ani yake ɗauke da su. Amma idan yana nuhin tilawa ta Alƙur'ani, wannan wajibi ne a gare sa ya karanta Alƙur'ani yana mai motsar da laɓattansa, harshensa yana motsawa, in ma dai a bayyane zai yin karatun ko ma a asirce zai yin karatu, wajibi ne sai ya irin wannan sannan ya kasance mai karanta Alƙur'ani. Har yanzu ba a hana mai karatun Alƙur'ani ya ɗo Alƙur'ani ya karanta ba don bai da alwala. Rashin alwala bai hana karanta Alƙur'ani. Rashin tsarki na alwala bai hana karanta Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan ya falka cikin dare yakan karanta ayoyi 10 nan na ƙarshen suratu Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka rabbana faqina adhaban nar. Har ƙarshen waɗannan ayoyi, tare da cewa daga bacci ya tashi amma bai tsaya sai da ya arwalla ba. Saboda haka ya halatta ɗo Alƙur'ani ko babu arwalla, a kuma karanta Alƙur'ani ko babu arwalla. Haka nan mata waɗanda suke da jinin haila ko jinin biki baya halatta su ɗauki Alƙur'ani, amma ya halatta su karanta Alƙur'ani idan akwai abubuwan da sun ka haddace a cikin kansu, to wannan ya halatta su karanta. Har yanzu a duk mutumin da yake karanta Alƙur'ani, shin ya bayyana da karatun Alƙur'anin nan a bayyane kowa yana ji, ko ya asirta karatun na laɓatsansa suna motsawa kawai, wanne ya fi falala? Bayani ya gabata, dukkansu suna da falala, illa kowannensu an haɗi sharaɗi. Sharaɗin ka bayyanar da karatu idan baka cutar da wani, baka cutar da mai sallah, baka cutar da wanda yake bacci, baka cutar da wanda ya shagalta da wani karatun Alƙur'ani. To idan babu irin wannan, bayyanar da karatu wasu malamai suka ce yayi falala daga asirta shi ya zalle banka kawai suke motsawa. Wasu kuma sun ce a'a, asirtawa laɓata kawai suke motsawa shi yahi. Wasu kuma sun ce a'a, duka ɗaya ne in dai an kiyaye ƙa'idodin da malamai suka yi bayani a kansa. Saboda haka yana da kyau mutane su lura da irin wannan fa'idodi na karatun Alƙur'ani. Har yanzu yana da kyau ga wanda zai karanta Alƙur'ani, kamar da bayani ya gabata, yana daga cikin ladabin karatun Ƙur'ani mutum ya nemi Allah tsari a sadda zai fara karatun Ƙur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim a sadda za ka fara karatu. Kuma mutum ya kiyaye faɗar Bismillahir rahmanir rahim a farkon kowace sura. Kada mai karanta Alƙur'ani ya zo yana karatun Alƙur'ani ya kai ƙarshen sura kawai sai ya ɗora da wata sura ba tare da ya ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Allahumma sai in suratu Tauba ce, wadda ita kam ba a karanta basmala a gare ta, kawai mutum zai ci gaba da karanta ta a haka nan. Sannan ya halatta ga mai karatun Alƙur'ani cikin ladabi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma ya ce a'udhu billahi samiil alim, ko kuma ya ce a'udhu bis samiil alim minash shaitanir rajim. Duka ruwayoyin nan, a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, waɗannan ruwayoyi ne dai, ruwayoyi ne waɗanda malamai duk sun kawo su kuma suna cewa suna inganta. Duk wanda zai fara karatun Alƙur'ani ya fara buɗewa da su, sannan ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Haka nan mai karatun Alƙur'ani ya kula ya kuma kiyaye, idan ya zo inda zai dakatawa da karatun Ƙur'ani babu magana ya ce sadaqallahul azim. Faɗar sadaqallahul azim kalma ce mai kyau, amma tun da shari'a bata zo da wannan ba, ba a samu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sadaqallahul azim ba. Ga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya karanta ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Qur'ani, Annabi ya ce masa hasbukal an, hasbukal an, hasbukal an, amma Annabi ya ce mai sadaqallahul azim ba. Kuma shi ma Abdullahi bin Mas'udin da ya karanta ma Annabi Qur'ani, a ƙarshen karanta Qur'ani bai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sadaqallahul azim ba. Saboda haka bai inganta a ce sadaqallahul azim ba, sai dai a dakata kawai kamar yadda sunna ta tabbatar. Har yanzu yana daga cikin ladabin karatun Alƙur'ani a karanta Alƙur'ani tartil, wato warattilil Qur'ana tartila, a karanta Alƙur'ani daki daki, yana daga cikin ladabin Alƙur'ani.
A karanta shi daki-daki, wannan shine yafi. Amma malamai sun faɗaɗa bayani, wanda yake yana iya yin karatun Alƙur'ani da sauri tare da kiyaye haƙoƙin tajawidi, tare da kiyaye hukunce-hukunce, kuma yana iya tadabburin ma'anar Alƙur'ani, to wannan don kwaɗayin samun lada mai yawa babu laihi idan ya karanta shi, matuƙar yana bayar da haƙoƙi ga ainihin haruffan Alƙur'ani. Har yanzu a daga cikin abubuwan da an kaso na karatun Alƙur'ani wanda mun faɗe shi, an so musulmi ya kyautata muryarsa a wurin karatun Ƙur'ani. Ana son sauti mai daɗi a karatun Alƙur'ani, kamar yadda abin da ya faru ga Ma'az bin Jabal radiyallahu anhu a lokacin da yake karanta Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Allah ya ba Mu'azu wato sauti irin sautin Ali Dawud, yana da sauti mai daɗi ga karatun Ƙur'ani. Kuma hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce laisa minna man lam yataganna bil Qur'an, bai tare da mu duk wanda bai rera karatun Alƙur'ani da kyawu. Saboda haka yana daga cikin abin da as-sunna, ba kauɗi ba ne, ba neman yabo ba ne, ba neman wata shahara ko ɗaukaka bace, ka tsaya ka gyara sautinka a wurin karanta Alƙur'ani, domin Ubangiji subhanahu wata'ala yana sauraren ka, yana jin ka da abin da kake karantawa. Subhanahu wata'ala kuma shi yake bayar da sakamako. Kuma Annabi ya ce zayyanu asawatakum bil Qur'an. Hadisi ya inganta, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙawata wato muryoyinku da Alƙur'ani, ku ƙawata sautin muryoyinku da Alƙur'ani ta yadda za ku yin karatu yayi daɗi. Duka dai waɗannan abubuwa ne na ladubban musulunci waɗanda Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddari marubucin wannan littafi ya rubuta domin fa'idantar da mu musulmi ga abubuwan da zai amfane mu a rayuwarmu ta addini. Alƙur'ani littafi ne wanda ba a son musulmi ya ƙaurace masa. Kuma malam ya yi mana bayani, ya ce ya kamata ga kowane musulmi ya keɓe wani lokaci a cikin dare da yini wanda yake karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani, domin kada hukuncin waɗanda suka ƙaurace ma Alƙur'ani ya hau kansa. Domin ko shakka babu, wanda ya hita batun Ƙur'ani baya karanta shi, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhazu hadha alqur'ana mahjura. Don kan mutum ya zama cikin irin wannan hukunci, ya zama lazim ka saman ma kanka wani lokaci wanda kake bitar ayoyin Alƙur'ani, ka sa alama, gobe in ka dawo ka ɗora inda ka aje. Na'am, idan mutum ya samu kai ne irin wannan lokaci, yana nufin yana yin wato yin wannan tsari ne don unhwanin kansa da kiyaye tadabburin Alƙur'ani, ya yi daidai. Amma mutum ya sa irin wannan yana nufin shine ibada, shine abin da a shari'a, to wannan shine an ce ba daidai ba ne, kuma wannan ya zama kuskure. Saboda haka muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da karatun Alƙur'ani mai girma bisa ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake son sa, da aiki da hukuncen hukuncen Alƙur'ani, ya dawwamar da mu da fahimtar Alƙur'ani da aiki da shi, ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في حسن خلقا حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا.